Mutum ne wanda ya yi hidima a wannan tafiyar, ko kusa-kusan nan ya yi empowerment. Ya zo ya tallafa wa mutane aƙalla suna da yawa a tafiyar nan tamu. Ya yi empowerment na kuɗi daga aljihunsa, ba daga aljihun gwamnati ba. Wannan kaga ai abu ne wanda za a duba shi a yi magana a kansa. Kamar irin harkar da aka yi magana ta sport haka, mutum ne mai ƙoƙarin ganin ya shiga cikin harkokin matasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina tafi da abubuwa ne da yawa dangane da mai girma kantomanmu na ƙaramar hukumar Tofa.
Kamar me kenan?
Kamar duba da yanayin ci gaban da ke kawo wannan mazaɓa tamu mai albarka. Yana iya ƙoƙarinsa wajen tafiyar da abin da ya shafi harkar al'umma na wannan ƙaramar hukuma tamu ta Tofa mai albarka.
Na to, kasancewar kana cewa shi wannan kantoma ko gwani naka akwai ayyukan alkhairi wanda a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, amma me za ka faɗa wa al'ummar wannan ƙaramar hukuma ko wannan yanki naku wanda za su tabbatar cewar abin da ka faɗa haka yake?
Gaskiya ne wannan. Duba da yanayin yadda yake gudanar da wannan alaƙarsa da al'umma, ga su waɗanda suke 'yan jam'iyyar adawa, yadda yake ƙoƙari na janyo su, ya organizing ɗin al'umma wajen haɗa kansu an tafi tare. Duba da dai ita siyasa dole sai da adawa, to amma yana ƙoƙari. A yanzu a maganar da muke da kai, akwai wasu da yawa daga cikin 'yan adawa da ya janyo su, yanayin inda suka ga yana gudanar da tafiyar siyasarsa. Mutum ne mai sauƙin kai, mai mu'amalantar al'umma, ya iya jagorancin al'umma. Shine muke roƙon mutanenmu na wannan ƙaramar hukuma ta Tofa mai albarka su jajirce, su haɗa kansu wajen mara masa baya. In Allah ya kai mu wannan zaɓe da ake sa ran za a tabbatar da shi na ciyaman, Allah ya tabbatar mana da shi a mazaunin zaɓaɓɓen ciyaman na local government ɗinmu mai albarka.
To amma wasu ayyuka shi wannan bawan Allah ya yi wanda a iya cewa kai tsaye ci gaba ne idan aka kwatanta da waɗanda suka yi shugabanci a baya?
Mutum ne wanda ya yi hidima a wannan tafiyar, ko kusa-kusan nan ya yi empowerment. Ya zo ya tallafa wa mutane aƙalla suna da yawa a tafiyar nan tamu. Ya yi empowerment na kuɗi daga aljihunsa, ba daga aljihun gwamnati ba. Wannan kaga ai abu ne wanda za a duba shi a yi magana a kansa. Kamar irin harkar da aka yi magana ta sport haka, mutum ne mai ƙoƙarin ganin ya shiga cikin harkokin matasa. Kaga ko iya wannan za mu duba mai magana a kansa. Abu ne da ya kamata a ce matasanmu na wannan yanki da al'ummarmu sun dafa masa a tafiyarsa.
To ina batun ilimi a wannan yanki, daga matakin ƙasa firamare zuwa abin da ya sama? Akwai wani abu da za a iya nunawa na cewar ya yi rawar gani a wannan ɓangare?
Tabbas yana ma kan yi. A yanzu maganar da nake ma, ranar Juma'a waccan da ta wuce ya ziyarci makarantu, ya dudduba su sakamakon akwai wasu shirye-shirye na aiki da ya saka a gaba a kansu. Ya je makarantu da yawa a ranar nan. Rana ya ware ta musamman ziyartar makarantu ya yi, kuma duk wannan abu ne da yake so yi, yake yin sa na ci gaban ilimi.
Idan muka dawo kan ɓangaren abin da ya shafi noma, tun da wannan yanki al'umma ne da a iya cewa manoma ne.
Gaskiya ne.
Me ya yi dangane da abin da ya shafi bunƙasa harkar noma a wannan yanki ga misali?
To, ya yi ga taki nan da ya samar ake rarrabawa manoma domin su amfana su yi noma. Ya samar da taki, ana nan ma an rarraba shi, ana raba wasu a yanzu maganar da nake maka.
Duk da a iya cewa tafiyar ba ta yi nisa ba dangane da su wannan makami na a iya cewa kantoma da aka bayar.
Eh, gaskiya.
Ina maganar hanyoyi, akwai wasu abubuwa da ya yi wanda a iya cewa an taimakawa abin da ya shafi sufuri a waɗannan yankuna ko mazaɓu?
Eh, yana yi. Yana wannan ƙoƙarin a kai.
To daga ƙarshe wani sako kake da shi?
To, saƙona shine ga al'ummar ƙaramar hukumar Tofa, muna roƙo da su dage da addu'a da roƙon Allah wajen ganin mai girma Abubakar Suleiman Mai Rogo, Allah ya ba shi dama ya zama ciyaman ɗinmu mai cikakken iko na ƙaramar hukumar Tofa.